Wata gaba a nan da naga ka riƙe ta, wala Allah ko za ta taimaka ma mahukunta, cewar idan lalura ta yi musu malamai yawa, ba kasafai suke samun damar isar da saƙonni ba. Wataƙilan wannan nauyin shi ke jawo ci wasu ɗora ma ɗalibai wasu sharuɗa, sai an saboda ba su iya survive, su iya rayu su iya inganta.
Ai Completely, akramakallahu, Malam Abubakar, yunwa hauka yake sa.
Yunwa.
Yunwa da kace ganin shi, wallahi hauka yake sa. Ba malamin da bai ci ya ƙoshi ba. To biki sannan ga wani hope da ake sa masu, kana ganin wane, ka fahimce, dan majalisa kaza yana karɓan kaza da diploma, ni kuma na gama, ka fahimce, da diploma shi yana, let to be clear, da diploma shi yana karɓan, bismillah wa sha Allah, ni kuma ga professor. Awal mala baka. Bismillah wa sha Allah, da diploma shi, ni kuma gashi na ɗibi karatu na kai da yan a sai ka koma aji kana ma yara faɗa.
La haula wala
A maimakon jawo, wallahi ka duka zaga universities ɗin nan ka gani. Me wanda lokacin ina PhD, course work ina na PhD, wanda tafi kowa ƙoƙari, professor ɗinmu yana aikawa a ɗauko ta da mota iman. Ai saboda mene? In ba ta bejin cajin karatun. Saboda haka mini wannan in malami bai ƙoshi ba, za ka kullum tunanin shi a ASUU ta rage, ASUU ta ƙara, ASUU ta rage, ASUU ta ƙara. Ka fahimce ni? Saboda haka ina kira da gwamnati, wannan gwamnatin har ga Allah a gwamnati ne wanda duk wani mai ilimi, mai tunani, mai hankali ya san ƙasan ta dimfara inda ta dimfara, ta ya kamata dimfara. Da Najeriya a ce shekara 20 ko a ce tun barin farkon mu Najeriya muna samu, yanzu na gama gaya ma gaskiya, dole a gai gaskiya. Wallahi in ka ji abin da gwamnati yar rufa ta mun, sai ka ce ko ina na je zagi zan yi. Amma no, kana dubawa reality, ka san wannan gwamnatin kasan ta fara isa. To haka nake so gwamnatin mai girma Buhari, ba dan APC ba ne ni, ka fahimce ni, ban ma siya ba wannan da sauransu, ka magana ne na ilimi, ka fahimce ni, ya zamanto gwamnati ta yi focus a harkan inganta ma malamai ko yaya wannan din su tashi daga ciwon da suke ciki.
Lokaci ya ƙure mana, Suke fama da shi.